Departement Madawa da ƙungiyoyi duka a taba jama'a a taba.
'Yan bindiga guda 86 ne dai suka miƙa wuya da su da makamansu ga mahukuntan ƙasar ta Nijar a lokacin wannan biki wanda hukumar wanzar da zaman lafiya ta ƙasar Nijar ta HACP, wato Haute Autorité à la Consolidation de la Paix, ta shirya a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida na ƙasar Nijar. Bikin da ya samu halartar tarin mutanen gari da kuma sarakunan gargajiya da wakilan jama'a da manyan 'yan siyasa na yankin. Yau kusan shekaru 5 kenan dai da matasan yankin na Bangi suka shiga wannan ɗanyen aiki tare da jefa al'ummomin yankin nasu a cikin halin ha'ula'i.
Na kai ni dama da ni da sauran al'umma ta mun ka shiga wannan aiki. Ni ina da soya bindigogi ina saida, ina sowa bodan Libi, ina sowa bodan Mali. Yan ta'adda nake saida mana Najeriya ban hushi, amma ina sowa in kai ma yan hushin kuma na san shi na so kai.
Kafin ya karɓi tuba, wannan matashi ɗan kimanin shekaru 35 a duniya na daga cikin jerin 'yan bindigar da suka fi ƙaurin suna a wannan yanki na Bangi da sauran garuruwa na makwabciyar ƙasa Najeriya.
Kuma ina kidnapping ko hari ina kai.
Kamar ka taɓa kashewa?
A magana kashe har bata taso ba guda ma ni ba.
Wannan mata 'yar ita ma shekaru 35 a duniya ta kasance ɗaya-ɗayar mace a tsakanin waɗannan 'yan bindiga 86 da suka karɓi tuba. Ta kuma bayyana rawar da ta dinga takawa a cikin aikin ashan kafin ta karɓi tuban a yanzu.
Aiki na sai dai yara masu haka matsala su zaka taru gidana, in sun ka taru su tai su ban san abin da sana'a su zaka su taru har in kwanta, in kwanta su tai su.
Haka da Allah tana
Amma ni har yau ban yi sana'a bindiga in so bindiga ko sai da ko aiko kuɗin sai ban sai ba. Wasu na bani, wasu na ɗauko a da za su zakkuwa su ɗauki su bani, mai ko mai bani 10,000 ko da mai bani ma 20, sai su bi nan su haye su sai su kora su wuce.
'Yan bindigar dai sun ɗauki matakin dakatar da ɗanyen aikin nasu ne domin a cewar su karɓar tayin zaman lafiya da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya yi musu da kuma waɗansu dalilan na daban.
Don muna zuwa Najeriya, mu haga da ƙasar ta lalace, mu ma ana so a lalatar da mana tamu. Mu haga da 'yan ƙasa muke, uwayenmu cikin ƙalfai ɗiyan mu haka nan. Kuma Muhammadu Bazoum ya yi kira. Kuma mu ko bisa ɗari bisa ɗari bisa ɗari muka goya mai baya mu taimaki ƙasar mu a samu zama lahiya.
Sai dai 'yan bindigan da suka yi saranda sun gabatar da jerin koke da kuma bukatunsu a gaban gwamnatin ƙasar ta Nijar.
Mutane mu na riƙe waɗanda suna kama mana aiki kuma an kama su an riƙe. Kenan muna son a kai mana saƙo ga shugaba Muhammadu Bazoum. Don Allah jama'a na namu da an riƙe. Mu tunda muka dawo muka bari duk wanda aka ba mu a ba mu shi a hannunmu. Mu muka san war za mu yi da shi, in ya koma mun san war za mu yi da shi. Tunda yanzu ai makaman da muka tattaro jama'a muka kawo, ai hukuma tana nan. Ko amma ba san da su ba. Amma yau da aka koma ɓangaren mu muka ba da haɗin kai me aka yi kenan sun dawo. Wanda muke jira da gwamnati ta tallafa muna baya ga da a gare mu matasa ba su da aikin yi. Kenan kuma rashin aiki shi kansu cikin ta'addanci. Amma a taimaka wanda ke son kasuwanci a yi mai ɗan jari kasuwanci, mai son kiwo a sa hanyar da za a bi da shi. A ita wannan harka ta ta'addanci kowa ya koma ya natsu, a koma a ba jami'an tsaro haɗin kai na gwiwa bakin bodan mu inda take a zanna lahiya.
Hukumomin ƙasar ta Nijar dai sun yaba da yadda aka fara samun zaman lafiya a yankin na Bangi tun lokacin da waɗannan 'yan bindiga suka aje makaman nasu tare da ba da haɗin kai ga jami'an tsaro.
Mun gan tun da suka bar wannan aiki daga can ma, saboda da su ne suke ba wa'ancan wanda suke ƙasar Najeriya, su ne suke kai musu bindigogi, suke kai musu labari, suke kai musu abubuwa da yawa da suna banna da su. To tun da suka bar wannan aiki daga can ba sa samu bindigogi, kuma mun gan daga can ma abun ya rage. Kenan mu ce mun tabbata da gaskiya ne suka aje wannan bindigogi, kuma da gaskiya ne suka bar wannan aiki, wannan mugun aiki.
Hukumar ƙasar ta Nijar dai sun sha alwashin taimaka ba waɗannan 'yan bindiga da kuɗaɗen jari nan ba da jimawa ba domin gudanar da kasuwanci ko kuma kiwo, a yayin da waɗansu su za a ba su aiki na taimakawa jami'an tsaro a cikin tafiyar da aikin zaman lafiya a wannan yanki na Bangi.